Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim, amma ba'd. Muhimmancin karanta Suratul Fatiha cikin sallah. Yi abonné, in kuka danna haka kuna gani s'abonner, sai ku danna shi ya zamanto abonné zai fita. Sai ku daga hannun naku wannan, kuma wajen akwai commentaire inda aka rubuta, sai ku yi commentaire. Ya muku daɗi ko masha Allah. Kenan wannan abun zai taimaka mana, zai ba mu ƙwarin gwiwa don mu samu dawon namu wannan ya ci gaba. Malamai akan wannan sun rabu. In dai mutum shi ɗaya yake sallah ko limami ne yake ja da sallah, malamai jamhur, wannan Malik da Shafi'i da Ahmad, suka ce rukun ne cikin arkanus salah. Suka ce mutum ya bar shi da gangan babu sallah. Kenan inda suka bada bambancin shi kaɗan ne da sauran rukunin. Kamar yanzu in ka zo limami ya yi kabbara ya tayi ruku, kenan bai daga ba da ruku, kai ma za ka yi ba da karanta Suratul Fatiha ba. Kenan a nan bai kai ba kamar sauran rukunai, ko sujuda ko ruku, in baka yi shi ba shi za ka maido shi. Kuma jamhur suka ce gaskiya Suratul Fatiha kuma mutum in ya mance shi in har ya tayi ruku, gaskiya bai ya koma ya yi shi, suka ce. Kenan abin da zai yi in ya ƙare sallah, zai yi sujuda ƙabli kafin ya sallame, sai sujuda guda biyu zai kawo. Amma in rukuni ne dole sai an kawo. Amma ba da gangan ba ne, inda gangan ne shi ma dole ne, babu sallah, sai ka kawo shi. Kamar yadda muka faɗi, in dai da limami ne kake bi wannan, kai mamun, limami yana ɗaukar nauyin, suka ce. Kaga daga nan ma kenan ba kamar sauran rukoki ba ne da sujuda, shi dole sai ka yi shi, ko limam yana yi ma kai dole ne sai ka yi. Kuma malamai waɗansu suka ce salloli na farko ne ake karanta Suratul Fatiha, harkoki na fari ɗaya da na biyu, ko ko sallan asuba guda biyu, ko ko sallan magriba na fari da na biyu, na uku, ba dole ba ne waɗansu suka ce. Waɗansu suka ce a'a, akwai sunna a karanta. Kenan ko kai kaɗai kake sallah ma in baka karanta ba, waɗansu suka ce babu sallah, amma waɗansu suka ce sunna ce, akwai lada guda harkokin nan na ƙarshe ko baka karanta su ba, suka ce. Amma malamai jamhur suka ce duka harkokin ne za ka karanta. Kenan a nan yana da bambanci gaskiya da yadda muka faɗi da waɗansu sujuda da wani su ruku da takbiratul ihram da wani su attahiyat. Kenan shi yanda ake bar shi in ba da gangan ba ne kawai za a yi sujuda ba'di da ƙabli kai, inda gangan ne shi ma babu sallah. Amma kuma waɗansu rakokin na ƙarshen ba dole ba ne sai ka yi su, amma arkan da sujuda dole sai ka yi duka rakokin yadda ka yi na fari da na biyu, shine nan bambancin. Amma sallar nafila ne, a na farko kawai za ka yi, raka huɗu za ka yi, ba dole ba ne sai ka ƙarasa da alhamdu da Suratul Fatiha da sauran rukununan. Kenan wannan ra'ayin jamhur ne, tunda Annabi Muhammadu yana cewa la salata liman yaqra bi fatihatil kitab, kuma wani guri yana cewa bi ummil kitab. Kenan ya ce babu sallah duk wanda bai kawo ba Suratul Fatiha. Anan ra'ayin jamhur ne, dalilin su wannan shine. Kuma yana cewa kullu salatin la lam yaqra'u bi fatihatil kitab fa hiya khidajun, yake cewa khidajun khidajun, fa hiya khidajun khidajun, sau uku yake faɗi. Kenan ya ce sallan shi naƙisi ne, ba kammalalle ba ne. Kenan shine jamhur suka ce dole ne da karanta Suratul Fatiha. Amma Abu Hanifa su suka ce ba rukun ba ne Suratul Fatiha, wajibi ne, kamar wajiban saura a cikin sallah, kamar faɗin abu jalasa na biyu na fari, ko ko tahiya na farko, ko ko faɗi subhana rabbiyal azim da subhana rabbiyal, kamar su ne yake. Shi ma an gabar shi za ka yi Sujuda ba'adi ya ƙabli kafin ka sallame sujuda guda biyu, in ji Imam Abu Hanifa, ba rukuni ba ne cikin sallah. Yace shi yana da rauni gaskiya, tunda kana iya ka bar shi, ba dole ba ne. In kana bin liman ba dole ba ne ka yi shi, amma rukunai ya ce dole ne, ko kana bin liman dole sai ka yi shi, sai ka cika. Kaga yanzu ko ka zo limam ya yi kabbara kuma ya tayi hal ruku'u, dole sai ka yi takbiratul ihram kin nan, ka tsaya tukunan za ka tayi ruku'u. Kenan nan rukuni shi ba a bar shi, amma suratul Fatiha nan kaga ka bar shi, ya ce kenan ya zamanto ko ka bar shi za ka yi shi abu sujud abu ne za ka yi kabili za ka yi. In ka bar shi da gangan gaskiya kuma bai dace ba, sallanka na naƙisi ne, za ka samu abu itim. Kenan bai kamata ba mutum ya bar shi a sallah. Yawwa, kuma mamumin su Abu Hanifa akwai dalilin shi, ya ce Annabi ne wani Balarabe da ya zo ya ce iqim salata, ya ce tashi ka tsaye da sallah ka karanta wani abu cikin Qur'ani. Kenan bai ce ba alhamdu, inda alhamdu rukuni ne da ya ce ka karanta da alhamdu. Kuma yana cewa istami'u wa aqimus salah, kenan bai ce ba ku karanta Fatiha. Kenan kaga daga nan ma Abu Hanifa ya ce kawai wajibi ne mutum ya bar shi da gangan ba zai yi sujuda guda biyu, in ya bar shi da gangan zai yi istighfar da naƙisi ne sallan shi, zai samu zunubi gaskiya. Kenan bai dace ba mutum ya bari. Al-Ahwash wal Akhraj, dan a fata cikin garmomin nan gaskiya mutum ya kawo shi duka cikin harkokin nan yahi, dan a fita cikin gardamomi. Kuma mamun shi ko abu guda malamai sun rabu akan suratul Fatiha. In dai sallar sirriya ne, waɗansu malamai suka ce duka sallolin zai kawo shi. In sallan jahariya ne, suka ce waɗansu baya kawa, tunda Alƙur'ani yana cewa iza quri'a alqur'anu fastami'u lahu. In za a karanta Qur'ani tunda kana ji, kenan ku yi shiru, kar ku kawo komi. Kuma waɗansu suka ce a'a, ko da kakane ma ana kawo sirriya ne ko jahariya ne, gaskiya mutum ya kamata aka ce ya yi alhamdu in dai ya samu dama. Kenan a nan ka gani mutane sun rabu kashi uku. Waɗansu suka ce kawai in sirriya ne ko jahiriya ne duka baka karanta alhamdu in dai limamin kake bi. Waɗansu suka ce in jahariya ce baka karanta. Waɗansu suka ce in sirriya ne kana karanta. Wannan ƙaulu shine raji. Wassalam.